Samu bayani cewar za su shigo da mutane wa'anda suke marasa daraja. Kowace karamar hukuma an ce za a shigo da mota 50, za a zo za a yi rashin mutunci a Kano. Kuma mun sanar da jami'an tsaro, kuma muna kira su ɗauki mataki tun da wuri, kada mutanen nan su shigo su ce za su shiga gidan mutane ko za su farfasa mutane kaya, domin babu dalili. Kuma duk abin da suke so shine a ce mutanen Kano ba sa so wannan hukunci da aka yi, yadda mutane a waɗansu gurin za su rinka tunanin ko mun ci zaɓen nan ko mun ci ba. Sakona dai ga jami'an tsaro ne, lalle su ɗauki mataki su hana, domin wannan zai iya jawo babban matsala, domin kaga zai wahala mutum yana gidansa ko yana kan hanya a lahana shi ko a ji masa ciwo ko a kashe shi, shikenan ko mutane su zura ido. Saboda haka mafi sauƙi shine kamar inda aka hana mu mami murna, to saboda me zaka ƙyale waɗansu kuma su zo su ce za su yi zanga-zanga a gari kuma an ɗebo 'yan ta'adda ne? Fatan mu shine jami'an tsaro, kamar yadda suka hana mu mai murna, to su ma su hana su su zo su yi fushi.